Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji akwai yiwuwar dalilin da ya sa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya buɗe boda tsakanin Najeriya da Nijar saboda rokon da gwamnan jihar Kano ya yi masa. Sannan kuma za ku ji jam'iyyun adawa a Najeriya sun nuna rashin sun yi Allah wadarai da dakatar da Sanata Ningi na jam'iyyar PDP. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Idan ba a manta ba, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya roki shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya buɗe boda domin samun wadatar abinci a Najeriya baki ɗaya. Gwamnan ya bayyana hakan ne yayin wata ziyarar bargima da shugaban kwastom Bashir Adewale Adeniyi ya kai masa ranar Litinin a Kano. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya koka kan mawuyacin hali da 'yan Najeriya ke ciki sakamakon matsin tattalin arzikin ƙasar. Ya ce sake buɗe iyakokin zai taimaka wajen magance hauhawar farashin kayayyaki da kuma saukar farashin su. Ba da jimawa ba ne shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarnin buɗe iyakokin sama da kasa tsakanin Najeriya da Nijar tare da ɗage duk wasu takunkumi da aka kaɓawa ƙasar. Wannan dai na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawon shugaban kasa Mr. Ajuri Ngelale ya fitar a wannan Larabar. Sanarwar ta ce wannan umarni ya dace da shawarar shugabannin ƙungiyar ECOWAS suka yanke a babban taron da suka gudanar musamman a ranar 24 ga watan Fabrairu a Abuja. Mr. Ngelale ya ce shugabannin na ECOWAS wadda shugaba Tinubu ke jagoranta sun kuma janye dukkan takunkumi da aka kakkaɓawa jamhuriyar Nijar, Mali, Burkina Faso da kuma Gini. Mai magana da yawon shugaban ƙasar ya ce sanarwar ta ba da umarni akan ɗage waɗannan takunkumi da aka kakkaɓawa Nijar nan take da suka hada da rufe iyakokin sama da ƙasa tsakanin Nijar da Najeriya da kuma hana zirga-zirgar jiragen sama na kasuwanci wadda ECOWAS ta saka. Na biyu, dakatar da duka cinikayya tsakanin Najeriya da Nijar da dakatar da dukkan ayyuka da ke tsakanin Nijar da Najeriya, daga ciki har da baiwa Nijar wutar lantarki. Na uku, riƙe kaddarorin Nijar da bankunan ƙasashen ECOWAS da dakatar da kaddarorin Nijar da ke bankunan kasuwanci. Na huɗu, dakatar da ba Nijar duk wani tallafi na kuɗi da daina cinikayya da duk wasu cibiyoyi musamman EBIT da BOAD. Na biyar, haramta tafiye-tafiye ga jami'in gwamnati da iyalansu. Hakan kuma shugaba Tinubu ya bayar da umarnin cire takunkumin tattalin arziki kan jamhuriyar Nijar. Hakan ya sa Ambassador Yunus Hamza Falaki Shinkafi ya yaba wa gwamnan jihar Kano bisa ga kiran da ya yi wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya buɗe boda domin talakawa su samu sauƙi, wadda hakan kuma ya karɓu. Falaki Shinkafi ya kara da cewa ya kamata shugabanni su kasance masu jin talakawansu, musamman yadda gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya yi. A nan kuma za ku ji a Najeriya jam'iyyun hamayyar ƙasar sun yi Allah wadarai da matakin da majalisar dattawa ta ɗauka na dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon wata 3 bayan ya yi wasu kalamai da suka nuna an cusa wasu kuɗi kusan naira tiriliyan 4 waɗanda ba a san inda aka nufa da su ba a kasafin kuɗin ƙasar ta bana. Jam'iyyun hamayya suna gani kamata ya yi a fara gudanar da bincike kan batun cusa kuɗin don tabbatar da gaskiya ko akasin zargin kafin a ɗau mataki kan dakatar da ɗan majalisar. Matakin dakatar da Sanata Abdul Ningi na tsawon wata 3 da majalisar dattawan Najeriya suka ɗauka na ci gaba da shan suka, har ma bakin wasu jam'iyyun hamayya na ƙasar ya zo ɗaya wajen yin tir da kalaman. Jam'iyyarsa ta PDP ta bayyana matakin a matsayin wani yunkuri na hana gudanar da bincike da yin balulluɓa da kuma yi wa 'yan Najeriya wuji-wuji ina gabas kan batun da ya bankaɗo. Jam'iyyar ta ce tana goyon bayan sanatan nata game da matakin da ta ɗauka na yayata badakalar da yake zargi an yi, a cewar Ibrahim Abdullahi, mukaddashin jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa na jam'iyyar. Ya yi abin da ya dace wadda muke goyon baya a matsayinmu na jam'iyyar, kuma na tabbata duk 'yan Najeriya na goyon bayan wannan korafi da aka yi saboda irin waɗannan zalunci ne ya durkusar da Najeriya, in ji Ibrahim Abdullahi. A nata ɓangaren, jam'iyyar PRP na ganin akwai lawaje cikin naɗi game da matakin dakatar da ɗan majalisar dattawa Alhaji Ahmed Wakil, wani tsohon ɗan takarar kujerar sanata a jam'iyyar a jihar Kaduna. Ya ce maimakon majalisar ta kafa kwamitin bincike don gano gaskiyar lamarin, sai kawai aka dakatar da shi na wata 3. Saboda hakan mu a matsayin mu jam'iyyar mu ba mu yarda da hakan ba, kuma muna kira ga duk hukumomin bincike da su gudanar da bincike. Jam'iyyar Labour Party ita ma tana nuna damuwarta kan matakin, inda kakakin jam'iyyar Dr. Yunus Salisu Tanko ya ce suna tare da bayanin Sanata Ningi yayi, kuma suna kira da a yi bincike kan batun kasafin kuɗin. Lamarin da yana ci gaba da ɗaukar hankali tare da haifar da cece-kuce a Najeriya, kuma ana nan ana zura ido kan a ga yadda ƙarshen lamarin zai kaya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.